Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu alewa da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Hadimin bawa mai biyayya ga umarnin mai gidansa. Halawa ba bai baka umarnin amsa kirana ba. Shi yasa kake amsa min duk da na kira ka da sunan da kowa ya fi sanin ka da shi.
Wannan bawan nawa kaskantacce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake a wannan gidan har yanzu?
Ina so na sanya baƙin ciki da damuwa a cikin zuri'arsu ta yadda ko sunana suka ji sai zuciyarsu ta ƙuntata.
Abin da ya same shi na murna, ni ina baƙin ciki da shi.
Yanzu kamar kai a gidanka a ce ana auren yarka, yau an neme ta an rasa, ta gudu, menene haka? In ban da zumuncin Allah ma, ita kanta Husna zan yadda ka aure ta, ballantana Asamawa da ta gama gantalinta a gari.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin bada ni ga mutanen da basu dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji!
Ina ma a ce wannan jiran da kake a ƙofar gida ne kake jiran fitowa ta. Da ku na fi kowace mace farin ciki a garin nan. Amma kuma sai ya zama na wata shashashacin kake jira. Wacce ma ta ba baka aurenta za a yi.
Ya faɗa miki cewa ba za ba ni auren Nana ba?
Lallai fa kai ka tabbata sha-sha-sha. Wai da kai a ganin ka aurenta za a baka? A lallai kai ka iya wauta. Da sahibar ta zo. Sai an jima ko? Sai mun sake haɗewa. Sai an jima.
Wai ni kan Nana, har sai yaushe ne Jamila za ta yi hankali? Me yake faruwa ne?
Audu, na gaji da zaman gidan nan. Wallahi zan gudu kawai in huta. Na gaji da irin ƙuntatawar da rayuwata take fuskanta a cikin gidan nan. Ƙiyayya ba ta da daɗi ko kaɗan. Kar ka yi fatan samun maƙiyi. Domin sai ya saka ka ji gaba ɗaya ka tsani zaman duniyan nan.
Ki yi haƙuri Nana. Ita ƙiyayya a rayuwa nasara ce. Mutum baya taɓa zama maƙiyinka ko abokin ƙiyayyarka har sai ya ga cewa ka samu wata nasara a rayuwa wadda ka masa zarra. Kuma babu yadda zai yi da kai. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da addu'a. Sannan kuma kin san cewa ina tare da ke. Duk tsanani, duk wuya, ko?
Yaushe ne lokacin da iyayenka za su zo a yi maganar aurenmu?
Zuwan nasu ba shine matsala ba. Babbar matsalar shine abin da za su taho da shi don nema min aurenki. Wallahi Nana, a halin yanzu ban da kuɗin da zan iya aikowa don ganin cewa na aure ki. Amma insha Allahu, kamar yadda na faɗa miki, muna sa ran damunan bana in muka samu alkhairi, zan yi ƙoƙari in ga cewa na ba da kuɗin auren ki wasu baba don su samu su kawo a samu a yi wannan auren domin cire ki a cikin wannan musifar da ke ciki. Ki yi haƙuri, kuma komai zai wuce insha Allah. Ya magana makarantar ki kuma?
A baki dai sunan ina zuwa makaranta ne, amma a zahiri babu wata makaranta da nake yi. Domin Inna ba ta bari na in je makaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kuma kike yi har yanzu baki bacci ba?
A haka ma saka ce Hamza. Tun lokacin da ka tsallake ka fita wajen magariba fa daga cewa za ka gun POS shine har yanzu sai yanzu wai ka dawo ka duba lokaci ƙarfe 12 fa ta wuce na dare kuma kake tunanin yi bacci.
To, watan bibiya ta ma kike yi ko? Kina bibiyar ƙarfe nawa na fita daga gida? Kina bibiyar ƙarfe nawa na dawo ko? Tunda zaman ki nake.
Ba haka ba ne. Idan har ina buƙatar nutsuwa Hamza, dole a ce in kasance tare da kai. To in baka gida ta ya zan samu nutsuwa? Alhali na san cewa nutsuwan nan tana tattare da kai.
Nutsuwar da yake tare da shi baya ni kenan ko?
Eh wallahi. Wallahi Hamza.
Saboda kin maida ni yaro ƙarami in na fita bata zan yi ko kuma sace ni za a yi?
Ba haka ba ne abin da kake so.
Hamza. Hamza. Hamza ya kaji.
Haba Hamza. Wai dan Allah me yasa kake min haka ne? Me yasa kake son nuna min duk abin da na maka kamar ba zan maka gwaninta ba?
Kinga, ni fa na gaya miki abu ɗaya zaki wanda zai burge ni kuma har abada ba zan juya miki baya ba. Muddin wannan abin bai samu ba, kina zaune a gidan nan zaki sha mamaki na gaya miki.
Mamaki? Mamaki me zan sha?
Ki jira lokaci mana, ai lokaci shi zai yi alƙalanci da kansa.
Haba Hamza. Wai me yasa kake son tayar min da hankali ne dan Allah? Ba ga kuɗi nan na kawo maka ba? Ko awa 3, bai fi awa 3 zuwa 4 da karɓo kuɗin nan ba na baka.
Ok, watan goranta min zaki akan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba ko? Kinga, ni jari nake nema mai nauyi na gaske ba wai maganar 150,000 ba.
Hamza.
Kinga dakata da Allah, bari kawai in dawo miki da naira 150,000 ɗinki. Shine kawai. Dama ba su yi nisa ba, a cikin account kawai na saka su. Kin san dai ni na fi ƙarfin naira 150,000. Kin fi kowa sani. Yawwa.
Don Allah ka yi haƙuri.
To akan me zaki daman? Kawai saboda kin bani kuɗi naira 150,000 kin tun da na fita kika uzura min da kira? Dan me? Ba ƙwarin da miki da abinki in huta ba? Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Tun yana neman kuɗi masu nauyi.
To na ji. Ka yi haƙuri my love, na ji. Ka yi haƙuri don Allah.
Yanzu Ladidi, dan Allah ba za ki ƙyale yarinyar nan ta je makaranta ba?
Harira kenan, makaranta ba kika ce? Makaranta na nan? Ai Harira, idan na bar wannan yarinyar ta je makaranta ta ma yi sakandare, to na mata sharan fage. Wannan yarinya inda take da hazaƙa kuma in bar ta ta tafi makaranta ta je ta sakandare, wa ai san me Allah zai nan gaba. Kai gara ta ci gaba da zamanta a nan gida.
To kuma fa haka. To amma kina nufin wai kuɗin da suka je suka kashe a makarantar sun yi asara kenan?
Wannan so suka sani saboda ni ban aike su ba. Ai ko ranar farkon ma saboda da malam suka tafi shi yasa na barta ta bi shi, amma in ba haka ba da ba inda za ta je. Ke baki ma san wani abu ba fa. Kin manta wai zaman da muka yi da Lami ne a nan gidan? Kin manta zaman da muka yi da Lami? Inda a ce misali Jamila ce a hannun Lami kamar yadda Nana take a wajena. Allah kaɗai san wani hali yarinyar nan take ciki. Kin manta lokacin da saboda Lami malam ya ta karkare ya zabga min mare a cikin gidan nan?
Sabgu. Ai ba zan manta da wannan lokacin ba. Kina ji fa kina gani ke da gidan mijinki aka takure ki aka matse ki sai da kika koma bora a ciki.
To.
Wannan mari kuwa kaf garin nan, kaf ƙauyen nan babu wanda bai san labarin marin nan da ya zabga miki ba.
To kuma ki ce in sassauta ma 'yan nan? Ai in za ta daka wannan daka in za ta yi shi daga yanzu har la'asar har magariba. Ta ci gaba da yi kenan babu sassauci.
Ci gaba da daka.
Au.
Nana? Ina kuɗin da na ajiye a ɗaki?
Na kuɗi kuma ban ɗaukan miki kuɗin ki ba wallahi.
Me yake nufi? In fita ba kowa a gida a barki ƙwallin ƙwal ki ce min uban waye zai shiga ɗaki ya ɗauke min kuɗi. Babu kowa a gidan nan ki ce min ki ɗauki kuɗi ba? To duk inda kuɗin ne ya shiga sai ki fito da shi ko kuma in ci ubanki a gidan nan.
Na wallahi ban ɗaukan miki kuɗin ki ba. Na ga Jamila ɗazu ta zo ta shiga.
Jamila sharri kuma abin ya koma Jamila ya kala sata? Yau kuma Jamila ce ta shiga ɗakin ta min sata? To ubanki zaki ci. Kin ga idan na fara jibganki a cikin gidan nan ba mai kwatanki. Kin ga ubanki baya gari ko? To kake fito min da kuɗin nan. Za ki ga ki ɗaukan min kuɗi ba. Kar ki fito min da kuɗi. Ki gani?
Na shiga uku.
Wani wace irin yarinya na aura ne? Gyaran gida bata iya ba, girki bata iya ba, ba wani abu da ta iya wanda ya danganci irin na lamarin rayuwar zamantakewa aure? Kai, gaskiya da sake ba zan iya ba wallahi, na gaji. Me haka? Kin bar gida kaca-kaca. Kawai kin zo kina baccin asara. Duk gidan gaba ɗaya ba wani abu da kika yi.
Yanzu fi sabilillahi Hamza, me nan ma da zaka mun irin wannan dukan? Me yasa baka son farin ciki na a cikin gidan nan ne?
Kin ga wallahi idan har baki banni na huta a gidan nan ba, ki ma ba yanda za a ki huta. Ha kawai ki zo ki zauna ki shaɗa bacci gida kaca-kaca bayan kin san ni ba na son ƙazanta.
Ni wallahi bacci nake ji, kai baka san yadda nake jin bacci ba ne. Kai na har ciwo yake yi.
Bacci ko?
Ni fa
To kin ga tashi, kin ga tashi ki je ki aiki, tashi, jiki gyara gidan nan. Jiki tashi.
Amma ai bacci ne, kuma bacci kuma ma ai zan iya yin bacci.
Baccin ƙaniya?
Allah.
Wai za ki tashi? Me haka ne ke?
Maganin Allah mata ce ni ko bai ba ne ka anya kana ma suna kuwa.
Za ki gani.
Lalle yau za a yi tashin hankali a gidan nan. Don wallahi muddin na samu information ɗin da nake nema. Na tabbatar akwai wadda yake soyayya ya ɓoye. Ka canja. Wato ya canja password ɗin ma saboda rashin gaskiya.
Ke, me haka? Me yake da waya kuma a hannu?
Me yasa ka canja password ɗin wayanka? Gashi tun ɗazu nake ƙoƙarin buɗewa ta ƙi buɗuwa.
Ah, bincike kenan ma kike min a wayata ko? To bari in gaya miki, wallahi daga yanzu idan na sake ajiye waya kika ɗauka sai ranki yayi mummunan ɓaci.
Baka da gaskiya wallahi. Wallahi baka da gaskiya. Dan da kana da gaskiya ba yanda za a ce za ka canja password ɗin wayanka. Har da wani canja password. To me dalilin canjawa? Wallahi baka isa ba. Sai ka ringa zuwa kana yaudaran 'ya'yan mutane alhalin ka san cewa auren su za ka yi ba?
Wa ya gaya miki ba auren su zan ba? Wa ya gaya miki ba aura zan ba? Eh?
Yanzu Hamza, ni kake iya kallon cikin idona ka gaya min cewa wai zaka iya auro wata kata cikin gidan nan?
To haramun ne? Haramun ne? Eh? Na ga ba haramun ba ne. Asali ƙarin aure ma sunna ne. Ah, don haka ban ga wani dalili da zai sa in ci gaba da ɓoye miki cewar wai zan ƙara aure ba. Me amfanin ɓoye miki tunda ba haramci zan aikata ba?
Ai kuwa da ka cika azzalumi wallahi. Domin ni kaina da nake cikin nan ba ga abin da kake tsinana mun ba. Balle a ce ka je ka ɗauko wata ka zo ka ajiye mana ita a cikin gidan nan.
To an gaya miki in matsiyata zan je in auro? Ai zan je in auro wacce za ta kula da ni, ke ma ta kula da ke tunda ke kin kasa.
Hamza, me kake nufi da abin da ka faɗa yanzu? Dama kallon kasasshiya kake mun? Sannan auren jari kake so ka je ka yi?
A, eh mana, laifi ne auren jarin? To wai bari ma in gaya miki. Ke ɗin menene amfanin auren naki? Ke ɗin ba kasa kika ba? Iyayenki suna da kuɗi, yayanki yana da kuɗi, kun tara dukiya, amma gaba ɗaya kun katanta ne, kun riƙe kun hana mutum? A'a, don haka gwara da je na auro inda za a rufa min asiri, bari in gaya miki. Don haka aure kamar na yi shi ne an gama.
Oh, na fahimta. Kenan ni ma auren jari kai da ni kenan.
Shakka babu, kan ma ki ji da wai.
To ai kuwa in dai haka ne, zama da kai ba shi da amfani Hamza. Ba shi da amfani ko kaɗan. Gwanda in bar ka ka je ka auro wacce kake so, sai ka auro ta ka zo ku zauna da ita a cikin gida.
Kin ga ban fa baki izinin tafiya ba. Domin ita wannan da nake so in auro ba nan zan kawo ta ba. Mahaifinta ne zai ba mu gurin da za mu zauna, inda ake harkar arziki. Hamshaki ne, hamshaki ne na gaske. Je ai nasha nasha da dukiya, ke ma ki sakata kiwala tunda ku kun katanta ne hannun jarirai. Ok, ci gaba ke da haɗa kayan, to bari in gaya miki. Idan har kika kuskura kika ɗauki ƙafa kika fita daga gidan nan, to ki tabbatar da kin datse igiyar auren ki ne. Na dai gaya miki, ban baki ikon fita daga gidan nan ba.
Izinin ka kai ka isa tsaya saurari izinin ka a yanzu? Ka tsaya kana yaudaran ƴaƴan mutane, ka kasa tsayawa ka duba cewa ka girma kai ma za ka haifa?
Idan kika kuskura kika fita daga gidan nan, kin datse igiyar auren ki.
Kamar yana datsa igiyar aure na. Wai sai a mutum abu kuma sai a zo a nuna cewa an fi mutum gaskiya, akan rayuwa za a yi ta yin ta ne.
Na dai gaya miki.
Wai sai ta tuɗan mutum kuma ana shi abin da ya kamata.
Wai ke Jamsi, fi billahi saboda Allah da wai ni ban san yaushe ne za ki fara sakin jikinki ba da zarar kin zo nan ɗakin. Dududu yanzu fa maganar da ake yi da zuwan ki baki awa 3 ba, amma kin tashi kin fara wani shiri kina nufin ki ce min za ki tafi.
To kai baka san da gidanmu yake ba ne? Ko ka manta? In na fa kwata-kwata ba ta son ta ga na fita. Ita da son samu neman kullum kawai ina nanake da ita. Don tsoron ta kar in je wani namiji ya ɓata ni.
Wasu kar su lalata ki. Wato kin san menene? Wallahi na lura Jamsi, wannan inna taki bata ma san wace ce Jamsi ba. Yanzu ke ce ake tunanin kar wani ya ɓata ki? Ha, ai sai dai iyayen wasu ɗan su yi taka tsantsan da ke kar ki ɓata musu ɗa. Amma ba dai wai ke a ɓata ki ba. Domin ki mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai kuma angulu.
Ban gane ba, me kake nufi da hakan to? To ai duk wani halin da nake yi ni yanzu haka kai ka koya min.
Amma yanzu ai kin wuce da sani na. Ai yanzu kin yi min nisa, tazarar ta kai daga Kano zuwa Lagos. Gaki in kika ga abu kina san shi, duk wani yanda zaki kwantar da kai ki ladabi da biyayya ki same shi sai kin same shi. Kai James, kina tsula tsiyarki.
Lallai kai. To kai baka je abin da Hausawa suke cewa ba?
Me?
Dan koyo in ya tashi koyon abu ƙarshen ta sai ya fi mai gidan nasa ƙwarewa.
Ai kwa ni ne laran gada. Ni ne shaida wannan tabbas. Da yanzu kin yi min nisa sosai James.
Ni kaga ta so mu je ka ɗan taka man tafiya ta ka ishe ni da wani zance.
To shikenan. Jamsi Jams.
Taso mu tafi dan Allah.
Jamsi baby. Jamsi baby.
Mu je dan Allah.
Jamsi Jamsi. Jamsi Jams. Jamsi baby. Jamsi baby. Sai ke kaɗai ce. Dole ne mu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hadimin bawa mai biyayya ga umarnin mai gidansa. Halawa ba bai baka umarnin amsa kirana ba. Shi yasa kake amsa min duk da na kira ka da sunan da kowa ya fi sanin ka da shi.
Wannan bawan nawa kaskantacce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake a wannan gidan har yanzu?
Ina so na sanya baƙin ciki da damuwa a cikin zuri'arsu ta yadda ko sunana suka ji sai zuciyarsu ta ƙuntata.
Abin da ya same shi na murna ni ina baƙin ciki da shi.
Yanzu kamar kai a gidanka a ce ana auren yarka, yau an neme ta an rasa ta gudu, menene haka? In ban da zumuncin Allah ma ita kanta Husna zan yadda ka aure ta, ballantana Asma'u da ta gama gantalinta a gari.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji!